Alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV.
Idan kun kasance ku sababbin zuwa ne a wannan tasha tamu,
Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Masoyiya ba macuciya ba, ba zan yi
Barkawarsa ke da wuya ya ji baki ɗaya wasu muhimman abubuwa da ke zuciyarsa ya manta su, musamman ma waɗanda suka shafi maganar ɗaukan fansa. A haka muka ci gaba da ma'amala da shi, gaba ɗaya ya manta da laifin da na aikata masa. Har zuwa lokacin mutuwarsa bai ƙara tunani ko marmarin ya mayar da martani ko ɗaga maganar abin da ya faru da ni da shi ba. Da farko na ji tsoron ko ya sanar da mai ɗakinsa halin da ake ciki. Ga wani saƙo daga tashar Algaita Media, muna tallata muku sabon shafinmu mai suna Hausa Novel Audio. A wannan shafi za ku iya sauraron mu kai tsaye kamar yadda kuke ji a nan. Za kuma ku iya sauke dukkanin littattafan da muka wallafa zuwa kan wayarku. Sannan kuma za ku iya riga mu kammala karanta littattafan da muke karantawa. Ku ziyarce mu akan wannan adireshi www.hausanobelaudio.com.ng. Ga wanda ba zai iya rubutawa ba ko don neman sauƙi, ku yi mana magana a shafinmu na WhatsApp. Za mu tura muku link ɗin kai tsaye, ko kuma ku duba ƙarƙashin wannan bidiyo a shafinmu na YouTube da Facebook, ko kuma ku aika mana saƙon sirri wato inbox a Facebook. Da zarar kun yi magana, wannan link zai bayyana a gare ku.
Nuna suna.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Asila, littafin shahararriyar marubuciya wato Amira Adam. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Jinjina kai ne cike da matsanancin mamaki, muna cikin haka kenan sai kiran wayar Alhaji Abdulrahman ya shigo wayata. A tsorace cikin damuwa na ɗaga na nuna Alhaji Musa Lawan. Cikin rashin damuwa ya ce, "Ɗauki ka ji abin da zai ce," ba tare da ya nuna damuwarsa ko kaɗan ba. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Asela kashi na 51. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka tsare mu da sharrin maƙiya da mahassada. Alhaji Musa Lawan ya ce min, "Ɗauki ka ji me zai ci maka, kuma kada ka bari ya fuskanci tsoro ko razani a tattare da kai." Sai da na tattaro jarumta ta guri guda sannan na ɗaga wayar tasa haɗe da sallama. Bayan ya amsa min sallamar tawa sannan muka gaisa da shi cikin sakin fuska, tamkar babu wani abu da ya faru a tsakanina da shi. Har mamaki na yi ta yadda bai nuna min wata kafa ko kuma wata alama da take nuna wani abu ya faru tsakanina da shi ba. A cikin zuciyata ina ɗauke da matsanancin mamaki ta yadda bai nuna min wata damuwa ba. Ina cike da wannan tunani kenan sai katse min tunanina tare da faɗin, "Abokina, mun kawo muku ziyara, mun zo gidan wani abokina sai muka ƙaraso ya zuwa gidanka. Mun gaisa da Hajiya, ashe ma baka nan kayi tafiya." Yana faɗin haka na ji wani ras a cikin zuciyata. Gabana ne ya wata iriyar muguwar faɗuwa, nan take sai na ji jikina ya hau kyarma. Muryata na rawa na ce masa, "Am, eh, haka ne, na je wani uzuri ne, amma ita Kalisa ɗin ai tana gida."
Soyayya ba.
Wani irin murmushi ya yi wanda na kasa fahimtar inda murmushin nasa ya dosa, sannan ya ce da ni, "Ai mun shiga har mun gaisa da ita, a yanzu haka ma muna kan hanyar komawa gida." Ajiyar zuciya na sauke wadda har sai da ta bayyana ƙarara a fili, sannan na haɗa da cewa, "Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." "Godiya nake matuƙa abokina, mu ma idan mun dawo in Allah yarda za mu samu lokaci mu kawo muku ziyara." Amsa min yayi, daga haka ya yanke wayar muka yi sallama da shi. Jikina har karkarwa yake na lalubo lambar Hajiya Khalisat. Na kira ta nan take, kiran farko da na yi mata bata ɗaga kirana ba, ba ƙaramin tashin hankali na shiga ba, har sai da na ƙara yi mata kira na biyu sannan ta ɗaga wayar tare da sallama. Amsa mata sallamar na yi ina limshe ido tare da ajiyar zuciya. Na ce mata Alhaji Abdulrahman ya kira ni ya ce min sun zo.
Ba zan yi kukan gamo da ke ba.
Ya ce min sun zo yanzu shi da mai ɗakinsa, amma dai lafiya lau, babu abin da ya faru ko? Da mamaki cikin maganarta ta ce min, "Lafiya lau, me yake faruwa ne? Na ji duk muryarka wani iri, lafiya dai ko? Gaba ɗaya duk na ji yanayinka ya canza, Ko sun ce da kai wani abu ya faru ne? Tattaro jarumtata na yi guri guda na ce mata a'a, babu komai, ya kike, ya kuma bebi na? Kamar ina gabanta haka ta shafa cikin nata sannan ta ce, kullum baka da magana sai ta bebinka. Muna nan cikin ƙoshin lafiya, har ma Hajiya Saratu ta kawo min wani ɗan wake mai ɗan karen daɗi. Baka ji daɗinsa ba wallahi. Nan take na ji gabana ya ƙara wata muguwar faɗuwa, bakina har rawa yake yi na ce mata, kin ci ɗan waken ne? Kai tsaye ta amsa min eh. Tun bata gama furta amsar tata ba, bakina ya fara furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan baki ɗau so da magani ba.
A sanyaye ta tambaye ni, lafiya Habibi, me yake faruwa? Nan da nan cikin dauriya da dagiya na ce mata a'a, babu komai. Ba komai kawai nake so ki riƙa ci ba saboda bana so bibin nan ta sami matsala. Murmushi ta yi tare da faɗin insha Allahu babu abin da zai samu cikin nan. Daga haka sallama muka yi da ita na kashe wayar ina rintse idanuna cikin matsananciyar damuwa. Alhaji Musa Lawan ya kalle ni tare da tambaya ta me yake faruwa, wani mummunan al'amari ya faru ne? Girgiza masa kai na yi sannan na shiga bashi labarin duk yadda muka yi da su su duka biyan. Cikin natsuwa ya ƙarfafa min gwiwa tare da faɗin haba mutumina. Babu wani abu da zai faru, wannan duk zargi ne kawai kake yi. Gyaɗa masa kai na yi tare da faɗin nagode. Muka ci gaba da tafiya tare da shi. Abin da ban sani ba shine bayan mun gama waya da Alhaji Abdulrahman. Ashe niyyarsa ya mayar da Hajiya Saratu gida, ya dawo ya binne abin da boka ya bashi a ƙofar gidanmu. Dama kuɗin da boka ya bashi tun a hanyarsa ta dawowa, ya bayar da su ga wani mutum. Abin al'ajabi, da bayar da wannan kuɗin a hannun wannan mutumi ko minti 2 ba a ƙara ba mutumin ya ɓace a gurin. Bayan mun gama waya da shi a hanyarsa ta dawowa, yana tafiya ya ji kansa ya yi masa wata iriyar muguwar sarawa. Nan da nan ya dafe kan nasa ya ɗan jira na wani lokaci, a haka ya samu ya ƙarasa gida. Babu jimawa da isarsa gida, a falo ya zauna saboda yadda kan nasa ke masa matsanancin ciwo. Ba tare da wani tsawon lokaci ba bacci mai nauyi ya ɗauke shi.
Ya ba macuciya ba, ba zan yi
Ya jima yana bacci kafin daga bisani ya farka daga baccin da yake yi. Farkawarsa ke da wuya ya ji baki ɗaya wasu muhimman abubuwa da ke zuciyarsa ya manta su, musamman ma waɗanda suka shafi maganar ɗaukan fansa. A haka muka ci gaba da ma'amala da shi, gaba ɗaya ya manta da laifin da na aikata masa. Har zuwa lokacin mutuwarsa bai ƙara tunani ko marmarin ya mayar da martani ko ɗaga maganar abin da ya faru da ni da shi ba. Da farko na ji tsoron ko ya sanar da mai ɗakinsa halin da ake ciki, domin har ɗaki na kira gunguru na ce tambayar mun boka. Inda na ji daɗi shine bayan ya tambayi boka sai boka ya shaida masa cewa ai lokacin da ya zo boka ya danne zuciyarsa ta yadda ba zai taɓa iya baiwa wani labarin abin da ya faru ba. Lokacin da labarin mutuwar Alhaji Abdulrahman ya same ni ba ƙaramin ɗaga man hankali al'amarin ya yi ba. Babban abin da ya fi damuna shine yadda mutane suke zargin ko ni ne na yi sanadiyar mutuwarsa. Ashe al'amarin ma ba haka yake ba, kaidin aljanu ne kawai da fatalwa.
Na saba farin ciki na mai raba su ba abin.
Tunda su ne suka haɗa min wannan kaidi kuma su suka haɗa min wannan ƙulli kuma su ne suka warware ni daga cikin wannan al'amari. Na yi matuƙar baƙin ciki da nadama da kuma da na sani game da al'amarin biyewa rayuwa da kuma sharrin shaiɗan. Sannan kuma uwa uba la'anannen aboki. Saboda lokacin da aka rufe ni a kurkuku, na kira Alhaji Musa Lawan na shaida masa halin da nake ciki. Kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba ya yi min bore, har ma yana faɗa min maganganu marasa daɗi. Tun daga wannan lokaci na gane cewa shi ɗin ba abokin arziki ba ne, kuma na ci alwashin ba zan sake kiransa a waya ba. Har ya zuwa yanzu zancen da nake muku bai ƙara kirana a waya ba kuma bai ƙara neman inda nake ba. Ko ya yi tunanin zan aikata masa mugun abu ne? Domin kafin mu rabu da shi sai da muka yi baran-baran da shi, kuma har kashedi ya riƙa yi min akan cewa duk abin da nake nufin yi masa ko nake nufin aikata masa kar na fasa, amma in sani cewa duk abin da na aikata masa sai ya yi min linkin balinkinsa. Amma abin da bai sani ba ni kuwa tuni na yi karatun ta natsu game da irin waɗannan abubuwa da na aikata. Ina roƙon Allah Ubangiji ya gafarta mini akan irin wannan ayyuka da na aikata, da ni da masu hali irin nawa, kuma ina fatan Allah Ubangiji ya shiri duk mai irin wannan al'amari.
Ko da aka haifi Asila, mun ga abubuwan ta'ajibi da na ban mamaki. Tunda cikinta muke mugayen mafarkai ni da mahaifiyarta, bayan haihuwarta ma lamarin bai sauya ba, sai ma ƙaruwa da al'amarin yake yi. Alhaji Musa Lawan shine ya sanar da ni dukkanin abubuwan da boka suka aikata da shi da Alhaji Abdulrahman, har ya zuwa kyautar da suka yi da Asila. Cikin isa da takama Alhaji Musa Lawan yake yi min maganar. Amma tsananin soyayyarta ya sa na kasa gaskata maganar da ya faɗa min. Gani nake yi ma tamkar baƙin ciki yake yi min akan yarinyar. A wani ɓangare kuma sai nake ganin tamkar yana yi ne don ya ga iya adadin yadda na ƙwallafa raina akan yarinyar. Wannan dalilin ne sanya ko mahaifiyarta ban taɓa gaya wa halin da ake ciki ba. Na bar abin kawai a cikin zuciyata ne, amma dai na san ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Dole na san wata rana asirina zai tonu, dole ne na bayyana al'amarin da ya faru. Alhaji Kabiru ɗagowa ya cikin nadama ya ce,
Kukan gamo da ke.
Ga wani saƙo daga tashar Algaita Media, muna tallata muku sabon shafinmu mai suna Hausa Novel Audio. A wannan shafi za ku iya sauraron mu kai tsaye kamar yadda kuke ji a nan. Za kuma ku iya sauke dukkanin littattafan da muka wallafa zuwa kan wayarku. Sannan kuma za ku iya riga mu kammala karanta littattafan da muke karantawa. Ku ziyarce mu akan wannan adireshi www.hausanobelaudio.com.ng. Ga wanda ba zai iya rubutawa ba ko don neman sauƙi, ku yi mana magana a shafinmu na WhatsApp. Za mu tura muku link ɗin kai tsaye, ko kuma ku duba ƙarƙashin wannan bidiyo a shafinmu na YouTube da Facebook, ko kuma ku aika mana saƙon sirri wato inbox a Facebook. Da zarar kun yi magana, wannan link zai bayyana a gare ku. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.